Ƙasa da mako ɗaya bayan kisan Halilu Sububu, rundunar 'yan sanda ta yi nasarar halaka wani ɗan bindiga. Jami'an tsaro sun yi nasarar halaka ɗan Kundi ne wanda ƙani ne ga ɗan ta'adda Usman Moɗi-Moɗi. An yi nasarar hallaka ɗan Kundi ne a wata arangama da jami'an tsaro yayin da suke shirin kai hari a yankin Kurfi. Rundunar 'yan sanda ta sake hallaka wani riƙaƙƙen ɗan ta'adda a jihar Katsina, Ɗan Kundu. Rahotanni sun tabbatar da cewa Ɗan Kundu ƙani ne ga ƙasurgumin ɗan bindiga Usman Moɗi-Moɗi. Zagazola Makama ya tabbatar da haka a shafinsa na X a yau Asabar 21 ga watan Satumbar 2024. An tabbatar da cewa Ɗan Kundu ya yi suna wurin addabar yankin ƙaramar hukumar Safana a dajin Gaskiya. An yi nasarar hallaka Ɗan Kundu ne yayin arangama da jami'an 'yan sanda da kuma taimakon 'yan banga. Kisan Ɗan Kundu ya faru ne a daren ranar Alhamis 19 ga watan Satumbar 2024 a ƙoƙarin kai hari a yankin Kurfi. Jami'an tsaro sun yi nasarar daƙile harin da suka yi niyyar kawowa da yaransa, inda aka halaka da dama daga cikinsu. Wannan na zuwa ne bayan kisan riƙaƙƙen ɗan ta'adda Halilu Sububu a ranar Juma'a 13 ga watan Satumbar 2024. Kisan Sububu ya yi wa 'yan Najeriya da dama daɗi duba da yadda ɗan ta'addan ya addabi al'umma, musamman a yankin arewa maso yamma. Bello Turji ya tsorata, a cewar Sheikh Asada. Kun ji cewa Sheikh Murtala Bello Asada ya sake ƙalubalantar Bello Turji a wani bidiyo inda ya tabbatar da zargin ana ɗaukar nauyin ta'addanci. Malamin ya ce Turji a faifan bidiyon ya tabbatar da hannun ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle wajen harkar ta'addanci. Wannan na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan kisan riƙaƙƙen ɗan ta'adda Halilu Sububu a Zamfara a ranar Juma'a 13 ga watan Satumbar 2020.